الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الكريم سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله, ga jirgin sunna Allah maɗaukakin sarki ya kaddari ya sauka a babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja, a munasaba ta gabatar da wa'azi da ƙaddamar da gidauniya ta raya ilimi da ilmantarwa ta ƙasa da ƙasa, wacce haɗaɗɗiyar ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ta ƙasa da ƙasa, wacce marigayi a Sheikh Ismail Idris ya kafa, wacce take ƙarƙashin jagorancin khalifan malam na farko, Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, take gabatarwa kowace shekara. Kuma a wannan dare Allah maɗaukakin sarki ya kaddari uban tafiya uban gayya ya halarci wannan fili da sauran maluma, kuma ya ba da umarni mu kira malami na farko da zai zo domin gabatar da maraba da baki, shine shugaban majalisar malamai ta babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja, Ustaz Ibrahim Muhammad Duguri, domin ya zo ya maraba da baki da gabatar da nasiha kafin malamin da zai biyo mashi baya. Kafin ya iso, za mu kira Alarama Idris Isa daga Lafiya ya zo ya buɗe mana wannan taro da addu'a, ya karanta mana wasu ayoyi daga Alkur'ani mai girma kafin isowar malam.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار. اللهم انفعنا وارفعنا بالآيات والذكر الحكيم وتقبل منا إنك أنت السميع العليم واغفر لنا إنك أنت الغفور الكريم. والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم. إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله وشاقوا الرسول من بعد ما تبين لهم الهدى لن يضروا الله شيئا وسيهبط أعمالهم. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم. إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله ثم ماتوا وهم كفار فلن يغفر الله لهم. فلا تهنوا وتدعوا إلى السلم وأنتم الأعلون. والله معكم ولن يتركم أعمالكم. إنما الحياة الدنيا لعب ولهو وإن تؤمنوا وتتقوا يؤتكم أجوركم ولا يسألكم أموالكم. إن يسألكموها فيحفكم تبخلوا ويخرج ضغانكم. ها أنتم هؤلاء تدعون لتنفقوا في سبيل الله فمنكم من يبخل ومن يبخل فإنما يبخل عن نفسه والله الغني وأنتم الفقراء. وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونشكره ونتوب إليه، ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا جماعة المسلمين. Alhamdulillah, muna cike da farin ciki da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kaddari jagoranmu, shugaban wannan al'umma ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna a faɗin wannan duniyar da muke raye ta sunna, shugaban majalisar malamai ta ƙasa, Fadilatu Sheikh Muhammad Thani Alhaji Yahaya Jingir, ya jagoranto al'umma zuwa wannan birni na Abuja don gabatar da wa'azi na addinin Musulunci a wannan yammaci na 9 ga watan 8, wato watan Sha'aban, shekaru 1446 bayan hijiran Manzo sallallahu alaihi wasallam, wacce ta yi daidai da 8 ga watan 2, wato watan Februari, shekara ta 2025 miladiyar Annabi Isa dan Maryam alaihi salam. A ƙarƙashin wannan ƙungiya mai albarka wacce marigayi a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya ya assasa kuma malam yake jagorantar ta, muna ƙara godiya ƙwarai da gaske da wannan karramawa da malam ya yi mana a wannan birni na Abuja. A jere wannan wa'azi shine wa'azi na 13 tun da aka fara ba a ɗauke ba, kuma insha Allah za a ci gaba da yi. Malam, Allah ya saka maka da alkhairi. Abinda duk aka sa gaba wajen yi wa addini hidima a cikinsa, Allah ya ɗora ka akan daidai, ya baka nasara, kuma ya taimaki wannan al'umma ta musulmi baki ɗaya a wannan ƙasa da duniyar musulmi. Babu shakka, a matsayinmu na musulmi, malam, kun karantar da mu muhimmancin da'a, kun karantar da mu uwa uba shine tsayuwa akan dokokin Allah da kaɗaita shi, abin da ya shafi tauhidi. Kun karantar da mu abin da ya shafi muhimmancin amana. Kun karantar da mu abin da ya shafi muhimmancin kyautata mu'amala da kuma da'awa da uslubi mai kyau, kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ke gaya mana cewa: "Ud'u ila sabili rabbika bil hikma."
ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين.
Wannan aya kun karantar da mu ita cewa "Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana", ma'ana kai kira zuwa ga tafarkin Ubangijinka da wa'azi da hikima da wa'azi wanda yake mai kyawu, ma'ana a karanta ayar Allah ba tare da an karkata wajen son zuciya ko kuma neman shahara ba. Wannan shine abin da yake daidai wajen fassara. Da haka wannan karantarwa ta yi tasiri a wannan yanki namu a karam kumulla, wadda bare da Allah ya kaddara malam ya zo ya buɗe mana JIBWIS Islamic Center da ke Guzape, Abuja, zuwa yanzu satin da ya wuce mun samu wanda ya musulunta, jiya ma mun samu wanda ya musulunta. Saboda haka irin waɗannan usulubi da wannan ƙungiya take bi a ƙarƙashin malam na kyakkyawan karantarwa da kyakkyawar mu'amala da kyakkyawar hikima, muna ci gaba da ɗabbakawa, kuma insha Allah ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, za mu ci gaba da wannan aiki har ƙarshen rayuwarmu da izinin Allah. A ƙarƙashin wannan, waɗannan ƙananan hukumomi na FCT da ake ce musu area council guda shida, muna cike da farin ciki da maraba da duk wanda Allah ya kaddara ya zo wannan birni na Abuja don ansa gayyata da kiran wannan babban malami kuma jagoranmu, da kuma tsayuwa a wannan masallaci na al'ummar Najeriya, wanda malam ɗaya daga cikin membobi ne na kwamitin amintattunta, wanda shi ya jagorance mu sallar magariba da isha'i kuma ya karantar da mu. Allah ya saka mishi da alkhairi. To, akaramukumullahu, Daga shekarun nan 13 da aka fara wannan wa'azi a nan Abuja zuwa yanzu, mu ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta FCT Abuja muna da masallatai na hamsa salawat aƙalla guda 33. Muna da masallatan Juma'a namu wadda ƙungiyar ce ta mallaka, tun daga filin har zuwa ginin har zuwa inda ake ciki, guda 20. Sannan muna da masallatan Idi a nan babban birnin tarayya Abuja guda 17, banda ɓangaren makarantu da ɗalibanmu. Akaramukumullahu, wannan abin da kuka ɗora mana amana ne, Allah ya kaddara mu jagoranta kuma mu ci gaba da yi, kuma za mu ci gaba da yi insha Allah. Da haka wanda bai sani bai sani, zancen cewa ga mallakinmu, to mu muka san kanmu, mu muka san kayanmu, kuma mu muke da abinmu. Da haka ba mu da ainihin wata musharaka, balle a zo a yi mana gori ko kuma a zo a ce ba namu ba. Don haka muna tabbaci akan wannan kira da kyakkyawar wa'azi da kuma mu'amala kyakkyawa ga kowa. Fatanmu shine mu gudu tare mu tsira tare. Bayan wannan, akaramukumullah, muna roƙon duk malaman da Allah zai sa malam ya kira ko ya yi umarni su zo su yi wa'azi, babban abin da muke nema a karantar da mu shine tauhidi. Sannan abin da ya shafi tarbiyya, akaramukumullahu, wannan cibiya ta Najeriya ba matsayinta ta asimar Najeriya ba ce kawai, tunda Najeriya ce giwa ko kuma uwa Afirka. Da haka duk abin da aka ga yake faruwa a Abuja ko a Najeriya, to babu shakka zai zamo kaman abin koyi ne ga sauran ƙasashen Afirka. Don haka tarbiyya da gurɓacewarta, musamman abin da ya shafi mu'amala ta auratayya, da kuma yadda aka maida birni irin na Abuja ga waɗanda suke ba su da tunanin makomarsu, su baro garuruwansu na asali su zo nan, suna gani ba a san su ba, su bige da ainihin barna da fasadi da kuma ainihin damfara da kuma rashin kyakkyawar tsayuwa akan turba wanda suka gada ko suka baro gidajensu ko garuruwansu na asali aka san su da su, suka zo suka lalace, wasu suka zama 'yan duniya. A ɓangaren kasuwancinsu ba ka gane aƙidarsu ta musulunci, a ɓangaren aikinsu na ofis ba ka gane cewa musulmin ne masu kishin musulunci, a ɓangaren siyasar su abin ya kai matuƙa wajen kasancewa abin kyama. Don haka wannan ƙungiya dama aikinta shine wa'azi da karantarwa. Kuma wallahi ba don irin karantarwar da wannan ƙungiya take ba, da ba mu san halin da muke ciki ba a ƙasar nan. Don haka Allah ya lankwanta wa malaman wannan ƙungiya ƙarƙashin malam alkhairi da albarka akan harsunansu. Don haka muna da buƙata, muna da shauƙi a karantar da mu irin waɗannan abubuwa. Sannan kuma akaramkumullahu, abin da ya shafi muhimmancin sana'a da addu'a da kuma kada mutum ya narke a cikin 'yan duniya, duka muna da bukatunsu. To na sani maluma yau sai abin da Allah ya yi, kamar da ake cewa sai gari ya waye. To muna addu'a Allah ya sa a yi wannan wa'azi lafiya cikin nasara kuma cikin aminci. Abin da za a gabatar na launching gobe, Allah ya ƙara tabbatar mishi, ya tabbatar mana da shi, kuma ya sanya albarka, ya ba mu fiye da ninkin abin da muke nema, kuma ya sanya albarka a ciki. Yadda aka zo lafiya, in mun tashi komawa Allah ya mai da kowa gidansa lafiya, muna waɗanda Allah ya gafartawa. Ƙarshen mu muna fatan Allah ka sa tafi farkon mu kyau, ka sa mu cika da kalmar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhamdulillah, mun saurari shugaban majalisar malamai ta babban birnin tarayyar Najeriya Abuja, Ustaz Ibrahim Muhammad Duguri, ya yi maraba da baki da wa'azi. Allah ya saka masa da alkhairi. Malamin da zai biyo mashi baya shine shugaban majalisar gudanarwa ta jihar Kaduna, Profesa Nuhu Tahir Tajuddin, shine zai zo domin gabatar da wa'azi a halin yanzu. Kafin ya iso, za mu kira Alarama Mustapha Tahir Isa ya zo ya karanta mana wasu ayoyi daga Alkur'ani mai girma kafin isowar malam.